Tambaya ɗin nan ta farko, sallah da takalmi ya halatta. Dan mutum ya yi sallah da takalmi bai saba wa Allah ba, bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya tabbatar da haka a sunnarsa ta aikace, kuma ya yi umarni a cikin sunnarsa ta magance. A aikace ya ra sallah da sahabbai, shi da takalmi a kafarsa, sahabbai suka bi shi sallah. Bayan ya sallaci wani adadi na rakawoyin sallah sai ya cire takalmansa, sahabbai ma sai suka cire nasu. Bayan an gama sallah sai ya ce, me yasa kuka cire takalmin ku? Sai suka ce, mun ga ka cire naka ne, dan haka muka cire. Sai ce, to ai ni nawa takalmin mala'ika ne ya zo ya bani labarin cewa akwai najasa a jiki, dan haka sai na cire. Dan haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo yin sallah to ya duba takalmansa, idan dai babu najasa a jiki sai ya sallah da su, babu laifi. Kaga wannan hadisi ne ya tabbata. Kuma ya faɗa cikin wani hadisi ya ce ku rinka yin sallah da takalma domin Yahudu ba sa yin sallah da takalma. Ya faɗa wannan duk hadisai ne ingantattu. Abinda waɗannan hadisai suke nunawa, ko dai ka ce halaccin yin sallah da takalmi, ko ka ce mustahabbancin yin sallah da takalmi, amma ba sa nuna wajibci. Halacci, mustahabbanci. Halal abinda ka iya yi, ka iya kin bari. Mustahabbi abinda in ka yi kana da falala, in ba ka yi ba kuma ba ka da zunubi. To kaga duk abin da yake makurarsa halacci, in ya samu daraja sama da ta haka mustahabbanci, to ba ka mayar da shi dole akan dukkan al'umma, sai fa in kana so ka kawo fitina cikin jama'a, sai fa in kana aiki da jahilci, ba ka'idoji na ilimi ko sanin ya kamata ba. Amma duk mai aiki da ka'ida ta ilimi ko sanin ya kamata, ya zo ya gana sallar takalmi shikenan. Ya ga wani yana sallah ba tare da takalmi ba, ya cewa dole sai ka sa kayan takalmi.